Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Jabbar Sani Muhammad, wanda kuka fi sani da AJFX Dealer Trade. A yau insha Allahu rabbi ina so zan yi amfani da wannan dama na ɗan wato ba wa traders wasu abubuwa da na ga suna faruwa a cikin kasuwa da kuma shawarar yadda za su yi avoiding yanda wannan abubuwan suke faruwa a cikin kasuwa a kansu. Waɗannan wane abubuwa ne? Wannan abubuwan ba wani abu ba ne sai idan ka zo kana trading a kasuwar forex, let's assume kana buying, za ka ga cewar sometimes a lokacin da kake yin buying ɗin sai kasuwa ta dawo ta cire maka stop loss, sannan za ta koma ta ci gaba da buying ɗin. Ya kamata ka gane me yake causing ɗin wannan matsalar, ya kamata kuma ka gane cewar ya za a yi ka yi maganin wannan problem ɗin. Wannan shi ne abu na farko. Abu na biyu da nake so na yi magana shi ne ta ya za a yi misali ka sake avoiding wani babban gagarumin mistake da kake yi a cikin kasuwa. Ya zamana kana iya shiga kasuwa ka yi trading ka yi making ɗin kuɗi, to amma mistake ɗin da kake samu shi ne bayan ka shiga kasuwa ka yi making ɗin kuɗi, sai ka zo ka yi trading ɗaya biyu ka yi losing wannan kuɗaɗen naka. Ina fata kun gane. Me nake so in ce? Abin da nake so in ce shi ne ya kamata a ce mutane suna iya limiting trading ɗin da za su yi a rana. A yau ya kamata a ce kana iya limiting yau trading guda nawa za ka buɗe, ko kuma a'a gobe trading guda nawa za ka buɗe. Ya zamana kana da limit, ko kuma for the whole this week trading nawa nake yi a week. Ina fata kuna ganewa, ko trading nawa nake yi a month. How many pips nake target a week? How many pips nake target a month? Wannan abin zai yi matuƙar taimaka maka ta hanyoyin da me za a yi ka zama successful trader. Ba wani abu da zai taimaka ma da ya wuce wannan. Na farko na ce me ya za a yi ka kaucewa kasuwa ta daina zuwa ta cire maka stop loss sannan ta yi abin da ake cewa za ta yi. Za ta yi buying ɗin amma kuma sai ta cire maka stop loss sannan ta zo ta yi buying. Sai ta yi me? Sai ta cire maka stop loss sannan ta zo ta yi buying. Misali a nan gurin, kun ga a nan wajen retail trader duk sun yi buying a wannan support level ɗin. Sun yi buying, da suka gama buying ɗin kuma kasuwa sai da ta zo nan ta cire musu stop loss a wanda a nan gurin. A nan sai da aka zo nan aka cire musu stop loss sannan me aka juya aka yi buying ɗin. Ina fata kun gane. To ya za a yi ka gane cewar wannan gurin ba gurin da ya kamata ka yi buying ba ne, akwai yiwuwar sai an cire stop loss sannan ka yi entry? Ya za a yi ka gane haka? Sannan abu na gaba da nake so na mana magana, ko kuma in ce abu na kusa da na ƙarshe da nake so na mana magana, ba wani abu ba ne sai ka san ainihin abin da za ka dinga risking a cikin kasuwa constant. Abin da nake nufi constant a nan ba wani abu ba ne, ina nufin misali ya kamata a ce kana da stop loss standby guda ɗaya. Idan stop loss ɗinka ya zama misali 30 pips, 20 pips, 15 pips, 10 pips, wannan zai iya raba ma hankali. Idan kai trading kai losing wannan, kai losing wannan 50 pips. In kai losing wannan ka samu opportunity kai losing wannan nawa? 30, 40, 40, 40, 45 pips. In kai losing wannan misali kai losing wannan 15, 25 pips. So bambancin ka da wanda yake da constant stop loss shine shi maybe 10 ko kuma maybe 20 ma misali. Mu ce ma 20 yake risking. Idan 20 yake risking, ka sani duk trade ɗinsa fa max na stop loss ɗinsa abin da yake risking 20. So idan ya trading guda biyar ya losing, ya san cewar kawai pip 100 ya loss. Idan ya trading guda uku ya loss, kawai ya san cewar abin da ya lose 60 pips ne. Ina fata kun gane. Sannan duk sanda kasuwa ta tafi a favour ɗinsa, misali ya risking 20 ya samu misali 80, how many pips? Ya samu 1 is to 4. So ya fi daɗin calculating pips, sannan kai kanka ka fi sanin me ka zo yi a kasuwa, kuma ba za ka damu ba. Let's assume an ɗaukan maka stop loss 20 pips a satin, kana da trade guda biyar, an ɗaukan maka 20 pips, ba ka damu ba saboda ka san is 20. Sannan duk stop loss ɗinka kawai ka san minus 20 ne. Ka san me? Minus 20.
So idan ka samu max stop loss, zai taimaka maka sosai wajen sanin ya ya kamata ka yi trading, ya za a yi ka yi trading nan. Ina fata kuna ganewa. To, saboda haka wannan shawarar na ga ya kamata a ce yau na ba wa traders wanda kuma suke da interest, suke so za su yi avoiding a daina taɓa musu stop loss a cikin kasuwa. Ya za a yi kasuwa ta daina cire su a stop loss? Stop loss ɗin nan da ake taɓa wa mutane fa, a cire kowa da kowa, na retail traders ake cirewa. Retail traders ake cirewa. Ya za a yi ka koyi yadda za a yi ka yi trading bayan an cire stop loss ɗin retail trader? Ko kuma a'a, bayan misali kasuwa ta kalli direction. Ya za a yi ka yi trading bayan kasuwa ta riga ta kalli direction, ka san valid direction, valid ba invalid ba? Saboda na taɓa gaya mana a bidiyo ɗin da na yi kwanakin baya, na ce almost forex tana sa kusan 90% fake setup take bayarwa, 90% fake. Ya za a to ya zama da 5% ɗin da ake samu valid, kai ma ka zama kana cikin wanda suke winning wannan valid ɗin? Fake setup take sa 90%, ya za a yi ka zama kana cikin wannan valid ɗin? So shawarar da zan bamu ta ƙarshe ita ce zan mana wani misali yanzu akan yadda kasuwa take cire stop loss ɗin retail traders, sannan ta zo ta yi abin da take so ta yi. Bayan kuma ta cire stop loss ɗin retail trader, ta zo ta yi abin da take so ta yi, sai ta sa retail trader again wasu kuma sun yi buying. Sai ta sa me? Retail trader again wasu sun yi mai buying. Yanzu a nan wajen bara na mana misali a nan gurin. A nan gurin idan kuka sa ido, za ku ga kasuwa ta yi creating trend a nan gurin. Sai da ta yi creating trend. A trend ɗin. A sa ido sosai a gani. Already kasuwa ta yi creating wannan trend ɗin a nan wajen. So wannan trend ɗin da kasuwa ta zo ta yi creating a nan, tana nuna retail traders ne fa cewar su yi buying a nan. Su yi buying. Buy. Kuna gani? Su yi buying is an uptrend. Kun gani? So bayan ta gama nuna musu su yi buying a nan, sun gama clicking buying ɗinsu a nan saboda kasuwa is an uptrend. Me ta dawo ta yi? Selling. Dama AJFX dealer trade mu selling muke yi a nan gurin. Selling muka yi. Already gashi na riga na sa box, na sa komai. Akwai possibility drop dama, kuma mu mun yi winning selling ɗin. Thank God. Ina fata kun gane. So a wannan buying ɗin da ta nuna direction za ta yi buying, sai da ta sa retail traders suka yi buying, suka saka stop loss a nan gurin, ta zo ta cire musu stop loss, ga ta nan ta yi dropping ƙasa. Sannan waɗanda su kuma suke yin selling a nan, su ma already sai da ta fita sama ta cire musu stop loss. Kenan wiping board kasuwar forex take. Wiping board take yi, za ta je ta cire stop loss ɗin retail a buying, ta cire kuma a selling, sannan kuma ta bi direction ɗin da take so ta bi. Ya za ka yi avoiding wa'annan abubuwa? Follow AJFX dealer trade. Duk wannan abin na kasuwa mun san abin da take. In kana so ka zama expert, kai ma ka kauce wa irin wa'annan matsalolin, ka yi following industry na AJFX dealer trade. Za mu koya ma yadda za ka kakkauce wa'annan matsalolin, ka dinga trading ɗinka successful as a dealer. Ba retail ba. Tunaninka ya canja, ka zama kana irin tunanin dealer. Sanda za a yi wiping board both side up and down, a je a cire stop loss, ka san za a yi. So wannan shine abin da nake so na gaya mana yau da kuma ba wa traders shawara a kai, wanda suke da interest, suka ga ya kamata su san abin da suke a trading, ya kamata su canja tunaninsu, su canja ƙwaƙwalwarsu, su daina zubar da kuɗinsu a kasuwar forex trading, su zo su koyi forex a industry na AJFX dealer trade. Ba ma koya retail trading trade. Ba ma koya retail trading trade. Dealer trade muke koyawa tun daga beginner course ɗinmu, intermediate course, har professional course ɗinmu, dealer trade muke koyawa. So da haka zo ka yi join ɗin AJFX, ka koyi yadda ake dealer trading, ka daina losing ɗin kuɗinka. Ka daina losing ɗin kuɗinka. Bye bye guys. Wanda yake so ya yi magana da AJFX Dealer Trade Industry, ya duba description, akwai phone number ɗinmu ta WhatsApp. Zai yi chatting da mu kai tsaye, zai nemi shawarwari, za mu bashi. Duk wata tambaya, feel free, we are ready to help. Ba mu da matsala insha Allah rabbi. Thank you so much guys. Bye bye as AJFX Dealer Trade. Allah Ubangiji ya sa mun ƙaru da wannan bidiyo ɗin. Thank you so much.